Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar duniya gabaki ɗaya. To kamar yadda muka alƙawalanta muku, za mu riƙa kawo muku program akai-akai insha Allahu. To a yau ma dai za mu ɗora akan program ɗinmu kenan mai taken auna da hankalinka, ko kuma ka ce tambaya zuwa ga masu hankali su auna da hankalinsu su ba wa kansu amsa. Yawwa. To kamar yadda muke kawo muryan malamai daban-daban, to insha Allahu yau ma ga malamin nan na salafiya wanda shahararre ne aka fi sanin shi, mai suna Malam Ahmad Tijjani, ina ga haka ne sunan shi, a inda yake faɗa ma almajiransa a makarantarsa cewa wani hadisi da aka rawaito a cikin littafin Buhari, wai yawun bakin budurwa yana ƙara ƙarfin harda. In ji wa? In ji Malam Ahmad Tijjani. Kuma ya ce musu mi a hadisin Buhari da suka karanta. Yauwa, ku saurare shi ku ji da kanku dai.
Yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Ba ku yadda ba ko? Yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta a baya.
To abin tambaya a nan jama'a, shi wannan malami da ya ce yawun bakin budurwa na ƙara ƙarfin harda, na farko dai da Hausa ya yi magana, kuma walillahi alhamdu mu Hausawa ne. Duk Bahaushe a yau baya buƙata a ce me ake nufi da budurwa, kowa ya san budurwa. Budurwa wadda bata taɓa arme ba, wadda bata san namiji ba da ɗai a rayuwarta. Ita dai a sanin namiji ta ga dai akwai mace akwai namiji, wannan mace ce jinsin ta ƴar uwarta, wannan namiji ne abokin rayuwarta wanda in ta tashi aure da shi ake mata aure. Wannan ita ce budurwa. Amma a alaƙa ta sha'awa ko wani abu bata taɓa saduwa ba da namiji da ɗai, kuma bata taɓa arme ba, to wannan ita ce ake ce ma budurwa. Wadda bata san namiji ba, bata taɓa saduwa da shi ba, ita ce ake ce ma budurwa. Sai aka ce kuma yawunta suna ƙara ƙarfin harda. Wace harda? Harda Alkur'ani. To abin da muke so mu ji a nan, wannan ƙofa da aka buɗe ta cewa yawun bakin budurwa yana ƙara ƙarfin harda, ta yaya za a iya tsotsar yawun bakin budurwar ba tare da an taɓa ita budurwar ba? Abu na farko. In kuwa sai an taɓa ta, to yaya za mu yi da hanin da aka mana na cewa la taqrabu zina, kar ma ku kusanci zina, ba kar ku yi ta ba, kar ma ku kusance ta. To kuma ta yaya za a tsotsai yawun bakin budurwa ba tare da an kusance ta ba? Kuma nan gaya ana cewa tsotsar su ma an yarda ka tsotsa, saboda har ma wata falala adda kwai cikin tsotsar kai, har ƙarfin harda tsotsar take ƙarawa, hardan ma ta Alkur'ani. Macen da kuma ba matarka ba, ba muharramarka ba, budurwa kawai. Kenan nan dama ce aka ba samari da 'yan mata su yi bananza, su yi abin da suke so. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda yayi maganan nan da zai isko wani saurayi yana tsotsar yawun bakin ƴarsa, da sai ya hauta da duka, ya haushi da duka, wataƙil ma ya musu ihun kwartaye a zo a kama su. Amma nan an faɗi kuma an ce hadisi ne a Buhari da Muslim, ƙarshe an raɓa wa ma'aiki, saboda ai ba maganar duka ba ne ya faɗi. Yawwa, akwai wanda na ji ya faɗi maganar duka, wani malami shi ma ya ce kai dalilin da aka ce yawun bakin budurwa suna ƙara ƙarfin harda, Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza da Nana Aisha an yi kaza, har yawunta ya haɗu da nasa, wal iyazu billahi. Irin wannan miyagun kalamai yau ake raɓa ma manzon Allah. In muka fito muna ƙaryatawa sai a ce mu ke ƙirƙirar su muna rubuta a cikin littafi. To kar in ja dai maganar da tsawo, kun ji yadda Malamin salafiya ya ce hadisi a Buhari da Muslim, yawun bakin budurwa na ƙara ƙarfin harda. Allah tsare mana imaninmu. Amma wannan ƙofar zina ce aka buɗe ziryan ga samari. Yauwa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya. Sai take cewa wai don Allah malam, menene abin da yasa aka ce mai haida za ta rama azumi kuma ba za ta rama sallah ba?
Ɗan she je tashe annabi Muhammad sallallahu alaihi tambaye shi a cikin kabari.
Ya salam.
Cewa me yasa?
Na'am.
Na'am, shi kuma wannan Abdallah Abdulwahab ne ake tambaye shi wai shin me yasa mai haida ba ta ramuwa azumi, ba ta rama sallah? Me ya ce? Maimakin ya ba da amsa ta ilimi, tunda hakkin almajiranka ne su tambaye ka, saboda kai suka damƙa ma amana addininsu, kai suke saurare dare da rana, kai suke saurare, kai ke ce musu abu kaza na da kyau su yi, ka ce abu kaza ba da kyau su bari. Tunda ko mutum ya ɗauki amana imanin shi na ibadar da yake ga Allah ya damƙa maka, to wajibi ne, hakki ne akan ka in ya maka tambaya ka amsa. Me ya aibu a cikin wannan tambayar? Me yasa mai haila ba ta rama azumi, ba ta rama sallah? In tana rama sai ka ce tana ramawa ga dalili kaza da kaza da kaza, idan ba ta rama ka ce ba ta rama. Amma sai ya yi shaƙiyanci ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi shegantaka ga janibin shugaban halitta, yake cewa a je a tambayo, a je a tada annabi a cikin kabarin shi a tambaye shi. Dama wani yana da ikon ya je ya tada manzon Allah in ba ubangijin da ya halicce shi ba? Yau da wani ne ya yi ta ka bani labari, in Malam Abdul Jabbar ne ya yi wannan maganar yau, da kowa sai ya ji, amma da yake wani shafaffe da mai ne ya yi ta, ina. Alhali kuma an ce algulama uwarsatul anbiya, malumai magada annabawa ne. Ba yadda za a yi ku zan magada annabawa ana muku tambaya kuna kaucewa, kuna shigantaka ga janibin Muhammadu Rasulullahi, kuna ci masa mutunci, masu muku tambaya kuna musu girman kai, kuna ba su amsa izgili. Saboda mai ahadari Malam Abdulrahman rahimahullah ya faɗa mana su waye magada annabawa. Ya ce allazina yadulluna ala ta'atillahi, su ne wanda suke ɗora mu akan bin hanyar Allah, wa yuhazzaruna min ittiba'i shaytani, suke tsoratar da mu akan bin hanyar shaytani. To ku ina ɗora mutane akan hanyar Allah da kuke yi, in banda wa'azin mata, wa'azin aure gaban mace kaza kaza kaza, shikenan duk ilimin a nan ya ida. Allah waddan wannan shashanci.
Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah tana rungume da shi, ga wani kwano da ruwa a ciki, sai ya dan tsoma hannunsa sai ya shafa a fuskarsa yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. La ilaha illallah, haƙiƙa mutuwa tana da magagi, tana da makaki. In jiwa in ji Annabi Muhammad sallallahu. Idan annabi zai ce mutuwa tana da magagi, tana da makakai, to ka bar labari na ni da kai da sauran makamantanmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha tace daga abin da nake murna da shi, annabi ya mutu cikin ɗaki na ranar kwana na, ina rungume da shi, sannan sai da Allah ya haɗa yawun bakin.
Na'am, shi kuma wannan Kabiru Gombe ne, yau ya fito don ya faɗa ma mutane cewa ga irin mutuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ya mutu yana wayyo mutuwa na da zafi, innal mautu li sakaratin, la ilaha illallah, innal mautu li sakaratin, wayyo mutuwa na da zafi, wayyo mutuwa na da zafi, har yana tsoma hannunsa a cikin wani kwano na ruwa yana shafa ma fuskar shi ruwan. Manzon Allah ya rasu yana wayyo mutuwa na da zafi. Amma kuma ya kai ɗan uwa, ka auna da hankalinka, duk wani bawan Allah, duk wani waliyin Allah, duk wani sharifi, kai duk wani wanda za a ba da labarin ya yi cikawa kyakkyawa, a ce Allah ba mu irin wannan mutuwar da ya yi. Ba ka jan an ce ya yi mutuwa yana wayyo mutuwa na da zafi, wayyo kaza, wayyo kaza, sai dai ka ji an ce ai ya rasu an ɗoka ma kwana ne ya ɗoke shi. Sai dai ka ji an ce ya rasu yana mai mulmushi.
Sai dai ka ji an ce ya rasu yana mai farin ciki. Kalmar shahada kawai aka ji yayi, an ɗoka ma kwana yayi. Haka ake ba da misalin mutuwar bayan Allah, waliyai, sharifai, kaza, zuwa ƙarshen duk wani wanda ake sa a nuna mutuwar shi ta zo cikin sa'a, haka ake ba da labarin mutuwar shi. Amma shugaban halitta wanda dan darajar shi ake samun wannan mutuwar sassauƙa, shi kuma sun fito suna nuna ma duniya cewa ya rasu yana wayyo mutuwa na da zafi, wayyo mutuwa na da zafi. Ka auna da hankalinka, zai yiwu maganar da yake yi yana wayyo mutuwa na da zafi? To wallahi billahi al'azimu ƙarya ce. A rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na ce a wafatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma ga ubangijin da ya halicce shi, kalmar shi ta ƙarshe abin da ya faɗa masu Imamu na Ali wasiya, bayan ya gaya ma duniya ga 'ya'yan gidana nan na bar muku ku riƙe su. Abu na ƙarshe da ya gaya musu cewa yi as-salata as-sala, ku kula da sallah, ku kula da sallah. Ya ce au ma malakat aymanukum, sannan kuma ku kula daga abin da yake a gare ku na matayen da kuka aura da wa'anda kuka mallaka, amana ce a gare ku. Me yasa ba za ku gaya ma mutane wannan hadisin ba? Ba zai ɗaga ƙiman mu ba, ya ɗaga ƙima annabin mu, ya ɗaga daraja annabin mu. A ce annabi ya rasu yana cewa ku kula da sallah, ku kula da mata, ga su nan na bar muku su amana saboda suna da rauni. Shi ya fi dacewa da ayat Alƙur'ani, ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum allazi halakakum min nafsin wahida wa halakakum allazi halakakum min nafsin wahida wa halaka minha zawjaha wa khalaqa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Wannan hadisin ya fi dacewa da wannan ayat, as-salatu salata aw ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah, ku kula da abin da kuka mallaka na hannu wanda yake na daga mata, wanda kuka aura ko ku gyangyunku. Annabi ya ce dan amana ce a gare ku, iyalinku amana ne a gare ku, ranar lahira sai an tambaye ku da su. Ar-rijaluna qawwamuna 'ala nisa'i, ku maza gaba kuke da mata, an fifita ku akan su. Wannan hadisi bai fi dacewa ba da shi. Ku sani ku ma'aurata, kiwo ne kuke yi a tsakaninku. Kowace mace Allah zai tambaye ta labarin mijinta, kowane namiji Allah zai tambaye shi labarin matar shi. Kowa kiwo ne yake yi da iyalinsa. Wannan hadisin bai fi dacewa ba. Ku ce annabi ya rasu yana masu mana nasiha mai zaman lahiya, mu kula da hakkin da ke tsakaninmu, kan wani ya tauye mu wani hakki. Amma ku ɗauko ƙarya kuna innal mautu la sakaratin, yana la ilaha illallah, yana wayyo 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 wayyo. Wasu ƙazaman ruwayoyi ma cewa suka yi yana bisa tasa yana bawali ya cika, wal iyazu billahi. Allah kiyaye.
Masa agaji nan za mu kwana. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim. Kafin in rufe, ban so yin magana ba kuma ba zan yi ba. Kwanan baya karatu da muka tsaya darasi na 20, idan ko bi karatun da na yi, na yi magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana kuskure, ko ba haka ba? Wasu da dama sun ta maganganun cewa ya za a ce manzon Allah ya kuskure. In ka lura kuma duk yan bid'a ne, ba su a ce manzon Allah ya kuskure, don idan aka
Maganar da malam ya faɗa ya ce annabi yana yin kuskure, to wannan maganar ta tada ƙura yanzu a duniyar social media. Ina ganin shi bai san shafuffukan da yanzu maganarsa ta je ba da inda ake kunna ta ake istidlali da ita yanzu. So ina ganin cikin abin da wani ɗan shi'a ya mun ilzami da shi kwanan nan, ina ganin kai baka sani ba. So wannan matsalar insha Allah wanda suke bibiyar mu su jira, ba matsala ba ne, zan tattauna ta a ilmance insha Allah. Malam kar ka damu, za mu tattauna matsalan a ilmance a biyu.
Na'am jama'a, to yanzu kuma wannan su Asadu Sunna ne suka fito su kuma su karantar da duniya, amma wani irin karatu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saɓo, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zunubi. Shine suka zo su faɗa ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wane irin amfani yake cikin ka koyar da mutane cewa Annabi Muhammad yana kuskure? Alhali kowa ya sani don me aka turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya iyar da saƙon Allah, sai mu kuma mu koyi da shi. Kuma aka ce mu koyi da halayen shi duka, duk halayen shi kyakkyawan halaye gare shi, babu inda aka ce taɓa ce mana yana da munin hali ko ɗaya. To in ta tabbata Annabi yana kuskure, to yin saɓo ashe halin mutanen kirki ne, yin saɓo kyakkyawan hali ne. Ka auna da hankalinka. Kullum abin da ake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko ba haka ba? Haka ake ce mana. Ya tabbata lalle a cikin halayen Annabi halaye ne kyakkyawa na gari. Ba a taɓa ce mana ga mugun halin shi ba ko ɗaya. Kafirawa duk da kafirai ne maƙiyan shi, amma ba su taɓa yaban shi ba, ba su taɓa samo aibin shi ba, ba su taɓa samo kuskuren shi ba. Da sun samo kuma da su ne na farkon wanda za su tallata ba. Sun nemi aibin shi ta ko ta ina ba su samu ba, shi yasa suka haƙura suka yi shiru. Amma yau wai musulmi al'umma Annabi mai sallah yana la ilaha illallah shine yake karantar da duniya cewa Annabi Muhammad yana laifi. To me ke cikin fiƙihun ka koya ma al'umma Annabi cewa Annabi yana laifi? Mu ma kenan mu je mu yi ta aikata zunubi, mu yi ta aikata saɓo, mu yi ta aikata wannan fasadi da fasha'i. Haka kuke nihi? Tun da daman kun ce yana zagi, in kuma ta tabbata ya yi zagi, to zagi sunna ne. In ta tabbata da abubuwan da kuka ce yayin nan, in ta tabbata yayi, to wajibi ne kowa ya yi. Abinda in an raɓa ma babanka ba za ka ji daɗi ba, wataƙil ma a yi rigima da kai. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin.
Shi kuma wannan sahabi ya yi alwala ya taho masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Yasa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su.
To shi kuma Daurawa, kun ji yau abin da ya fito ya gaya ma duniya. Ga fa aikin da sahabban Annabi suke, ga aikin da abokan Annabi suke, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga aikin da suke yi. Shine Daura ya fito kuma da ya gama ya ce mutanen da imani gare su. Kenan dai waccan magana tana tabbata da aka ce babu zinal jawari dunal farji adala kazalika la mahala, babu zinar gabbai ko wadda ba tare da farji ba ake yin ta, kuma babu makawa sai kayi. Kenan yin ta ma imani ne, tunda kun ji ai ƙarshen magana shi ya ce mutanen da imani gare su. Wani sahabin Annabi ya yi alwala ya fito za a masallaci, ya ga wata sahabiya ta yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai da ya gama sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah. To abinda Malam Daura ya mance bai faɗi ba, shin an sake alwallat? Tun da dai an kai hannu har da su kiss ma aka yi. Bayan an yi kiss kuma aka wuce, kun san dai alwala ta warware na farko ko na biyu. Kuma wannan macen ba a ce mana ba muharrama ce ko ba muharrama ba ce, kuma ba ma muharrama shi ba ce, saboda a hili ya ganta ya fito daga gida ne. Shin tana da arme ko ba ta da arme? A gehe guda suna cewa Imamu Shafi'i yana da ƙarfin harda. Wata rana ya shigo kasuwa ya kalli wata mace, da ya ƙara kallonta kallo biyu ya mata, daga nan ya bar ɗoka harda kwata-kwata. Allah ya yi fushi da shi. Da ya rasa wani laifi ya yi, sai ya tuna wata rana ya fito kasuwa yamma wata baiwa Allah kallo biyu, wataƙil wannan dalilin ne yasa Allah ya fushi da shi. To daga baya da ya je ya tuba sai ya ci gaba da ɗaukar harda. Idan Imamu na Shafi'i zai yi haka, to ina ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kuma ba a faɗa mana wani sahabin ba ne, alal agalli ya kamata a faɗa mana wani sahabin ne, a faɗa mana tarjama shi, a faɗi hadisin, a faɗi a ina ya zo wannan hadisin, a faɗi wa ya rawaito shi. Amma duk ba a yi ba. Kuma wannan ba cin mutuncin sahabbai ba ne.
Kun ji cewa ma aka yi imani gare su, ai as-sahabatu kulluhum udulun. Da adalai ne. Don haka ai shiru, a kawo da kai da abin da ya gudana tsakaninsu. Ana a haka ana faɗa ma matan mutane da sauransu, wannan duk ba komi ba ne, alamu ne ma na imani. To wannan addini ne ko wasa? Masu hankali sai ku ba kanku tambaya, ku ba kanku amsa. Yawwa.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Don mutum ne kamar kowa. To wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Na shiga mata malam ban tsayar da kai wato ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a Shine suke magana.
Yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana ba ta saba ma ka'ida addini ba. Ya juya rabb ya koma abd. To ai ita magana sai dai in ba a son gaskiya, daga jin ta kasan ta saba. Mene nan ta saba ma ka'idan shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu, ku riƙe da littafin Allah, kada ku bi wani abu ban da shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi. Fahimtar da suka yi.
Na'am jama'a, to shi kuma wannan ɗan gidan Gumi kun ji abin da yake cewa. Maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta saba ma duka shari'ar musulunci. Annabi ya faɗi abin da zai rusa Kur'ani, sai da wa ya taimaka ya nusar da jama'a? Umaru. Muke cewa lalle Allah Ubangiji ya kama mana, wannan addini ne ake ko wasa? Tambaya zuwa ga masu hankali, wa ya zo da wannan addinin? Na san ko an ƙi ko an so an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan Sayyidi Abdullahi ɗan Aminatu, yarda Allah ta tabbata a gare ta, shi ya zo da wannan addinin. Ya ce ku kawo takarda da abin rubutu zan yi rubutu. Wani mai suna Umaru ya ce ba za a kawo ba, kuma wai yau a rabu da manzan Allah da Umaru, manzan Allah ya ce kaza, Umar ya ce kaza, a ce wai a'a, a aje maganan manzan Allah a ɗauki ta Umaru. Wane ne wannan mai suna Umaru? Wane ne Umaru? Mu fa ba mu san wani Umaru ba, Annabi muka sani. Wanda duk ya bi manzan Allah mu shi muka sani. Inda ka saba da manzan Allah ko wane ne kai mun barka, ba Umar ba ko hatta bi. Ya waje ba a san wannan. Kuma hatta shi mai magana ɗan gidan Gumin duk kishin shi da Umar bai isa ba in ya zo sallah ya ce a shahada Allah ilaha illallah wa a shahada anna Umar rasulullahi. In ya isa ya ce haka, daga ranar ya zan kafiri, ya fita daga musulunci. Kaf ƴan Gumi su ce haka sun fita daga musulunci, kaf ƴan Izala su ce haka in sun isa, wallahi sun bar musulunci daga ranar. Me yasa su Asadi Sunna da na danna muku wanda suka gabace shi suka ce Annabi na kuskure? To bisa wannan magana ce daman suka dage dole Annabi na kuskure. Saboda aika Annabi ya ce ku kawo takarda da abin rubutu in yi rubutu. A baya a Gadiruhum ya ɗaga hannun Imam Ali ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyun maulahu, Allahumma walu man walahu wa ahdu man adahu. Ya ce duk wanda ya nike ni annabinsa ne, ya yi imani da ni annabinsa ne, to da duk bana na Ali ne shugabansa. Kuma ya ce ga ahali baitin nan na bar muku, kuma ya yi ta'arifin ahali baitin nan Aliyu da Fatima da Alhassan da Alhusaini, ya ce su ne ahali baiti, ya ce ga su nan na bar muku su amana. To haka zalika radda ya ce ku kawo takarda da abin rubutu zan yi rubutu, sun san me zai rubuta, sun san wasiyar da za a bari. Abin da zai rubuta shine radda duk bana nan ga Aliyu nan shine halifa na, su kuma su Umarin da mabiyansu na yau ba sa son wannan. Shi yasa Umar ya ce kuskure ne.
Sannan sun ce Umar ya ce hasbuna kitaballah, littafin Allah ya ishe mu. To in littafin Allah ya ishe mu, me yasa bayan annabi ya bar duniya in Nasarawa da Yahuda suka zo suka mu Umar tambaya yake cewa ku kirayo Ali bin Abi Talib ya zo ya ba su amsa, me yasa baya ɗauko Qur'ani shi ya ba su amsa da kanshi? Wannan tambaya ce na ajiye. Me yasa a yau kuke aiki da su Buhari da su Muslim da su Tirmizi? In kun ce hasbuna kitaballah, littafin Allah ya ishe mu, sai a aje Buhari, a aje Muslim, a aje Tirmizi, a aje Nasa'i, a aje su Al-Mustadraku, a aje su Al-Kabir, su Ad-Durrul Mansur, su Tarihil Kabir, su Dabari, su wane ne, duk a aje su. In dai hasbuna kitaballahi ta tabbata. To amma da yake ƙarya ce, siyasa ce. A ina ne hasbuna kitaballahi? A inda aka san annabi abinda zai rubuta na bar Ali shine halifa na radda duk bana nan. Amma a yau da yake ana buƙatar a shaƙi merori da hadisai, sai ake ɗauko su Buhari da su Muslim, sai a mance da hasbuna kitaballahi. To wannan magana ƙarya ce. Magana kuskure kuma a ce annabi yana kuskure, wannan magana ita ma ƙarya ce. Ba a gaban Umar ba ko a gaban Hattabi ne sai mu maimaita ƙarya ce. Ba wani wanda ya isa ya tabbatar da kuskuren annabi, Allah shi ya faɗi. Ya wanke annabi gaba da baya, ba ma shi annabin ba, hatta ahalin gidan shi an wanke su gaba da baya. Kuma da za ya yi laifin ma da an gafarta masa tun kan ya yi laifi. Inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu min dhanbika ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. To da za ya yi laifi ma an yi ƙofa gaba da baya babu laifi, kuma inda zai yi ma da an yafe masa. Don haka sai a koma a sake sabuwar wata ƙaryar da za a zo a faɗa ma mutane.
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Na'am, to shi kuma wannan wani tsohon menene ma da zan ce, ga yanan dai Jafaru. Shi wannan wani tsohon yayi ne, amma dalilin da yasa na saka muku shi wai don ku san aƙidarsu. Ziryan ƙiyayya ce da gaba da ma'aikin Allah, yadda uwayensu suka tafi suka bar su Umayyawa, sai da suka wuce suna gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidan shi, haka zalika su ma suka zo suka ɗora gaba da ma'aikin Allah. Dalili na kan haka, duk wanda yau ya zo ya ce bai ga ayar da ta ce a so annabi ba, to kun san kenan yana cewa soyayya annabi aikin banza ce, ka barta. Auna da hankalinka, duk wanda za ya ce ma ban ga ayar da ta zo ta ce a so annabi ba, me yake koya maka? Kenan ka bar wannan soyayya annabi, ka bar ta kawai, ba ta da amfani. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin.
Wai to wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne me illa.
To sai wannan shi kuma wannan ya fito ya nuna ma duniya bisa kan magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kaza, to ba manzon Allah ba, su ma suna yi a nan. Su ma suna sumbanta. Don haka meye aibu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan? To amma dai kai mai hankali da kowa mai hankali na cikin midiya da ma duniya gabaki ɗaya, kun san dai wannan abun aibu ne yin shi sosai, musamman a ce ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kai mai cikakken hankali a ce kana sumbanta gindin yara, yaya za ka ji? Kai mai hankali, mai cikakken hankali, a ce kana sumbanta gindin yara, ko a ce mahaifinka ya yi ko mahaifiyarka ta yi, yaya za ka ji? Fi sabilillahi, duk wanda ka isko yana wannan sumbanta wannan abin na yara, Kai dai sai ka tuhume shi da cewa yana neman ya lalata wa'annan yaran, kai ko ma neman wannan yaran yake yi. Dangance da magana kuma lasa hanjin yaro, ai wannan ba ya ba mu mamaki ba, tunda ku bayi ne ga Umayyawa, uwarku Hindu, zuciyar sahabin Annabi mai daraja tattamna mai suna Hamzata. Mayya ce lamba ɗaya, kowa ya san ta. Wataƙil ma ita ce asalin mayu a duniya, ita Hindu bin Abi Sufyana. Don haka don kun lashe hanjin yaro, wannan ai ba komi ba ne. Jiya ce ta yi kama da yau, saboda ga Hindu ta tamna zuciya sahabi Hamza ta yarda Allah ta tabbata a gare shi.